Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa tare a cikin wannan sabon shiri na Bakon Mako. Shirin da kamar yadda aka saba yake karɓar bakunci na mashahurai kuma fitattun 'yan siyasa, ko kuma mu ce masu ruwa da tsaki a da'irar mulki, wanda masu bibiyar kafofin sadarwa 'yan yayi fuskar bakonmu za mu iya cewa ba bako ba ne a wurin ku. Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible sananne ne kuma fitacce ne a gurin da yawa daga cikinku, wadda za mu iya cewa a karan farko waɗansu yau gashi suna ganin fuskar Baba. Shi ne ya bakunce mu a wannan mako, kuma cikin ikon Allah za mu tattauna da Baba domin jin wane ne shi a da'irar mulki da siyasa, da kuma jin ra'ayoyinsa akan ɓangarori daban-daban da suka shafi siyasar Najeriya da ma jihar Kano. Dr. Muhammad Tahir Adamu, a madadin masu kallon mu muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Barka kale.
To, bisa al'adar shirin Baba, mukan bayar da dama ga baƙonmu minti 3 zuwa 5 na farkon shirin ya ba mu takaitaccen tarihi na gwagwarmayar siyasarsa daga lokacin da aka fara zuwa matsayin da ake ciki a yanzu. Da me Baba zai buɗe mana wannan?
To, da godiya da Allah da ya raya mu muka zama mun ga tsawon shekarun da Allah ya sa muka yi zuwa yanzu. Ba kasafai nakan so in yi magana a kaina da kaina ba. Dalili, mutum bai gama rayuwa ba. Akwai abubuwa na alkhairi da nan gaba ake sa ran mutum zai yi, wanda mafiya yawa dama tarihi sai bayan ba mutum baya nan ake faɗa cewa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma dai ba zai hana in ce Bahaushe ne ni, musulmi, Bafulatani, don iyayena Fulani ne, suna Fulatancin da baki, ni ne bana ji saboda rayuwa ta birni da muka tashi a ciki, amma su iyayenmu suna Fulatancin har ƙarshe. Na yi karatu iri biyu. Na yi karatun addini tun daga wajen malamina Sheikh Malam Tijjani Usman Zangon Bare Bari, shine malamina na addini. A wurinsa na yi karatun addini duka mai zurfi, a wurinsa na karɓi ɗariƙar Tijjaniya, a wurinsa na rayu. Sai malamina na Alƙur'ani, malaman suna da ɗan yawa, akwai Malam Salisu mai jan baƙin Shehu Malam Tijjanin, akwai kuma Malam Abdulhamid Bichi. A wurinsa na sauka Alƙur'ani, na haddace rabinsa, sannan na baro Bicin na dawo gida na kuma ci gaba. Daga farko a wajen mahaifina na fara yin karatun Alƙur'ani, dan malami ne, attajiri ne, kuma basarake ne. To, daga baya na shiga karatun boko, na yi primary school na gama, na yi secondary school na gama, na je jami'a ta Ahmadu Bello University, kafin sannan ta dawo Bayero, don da campus ɗinsa a Kano yake, amma ana ƙarƙashin Zaria, tana ABC. To, daga baya ta dawo Bayero University. To, anan na yi karatun digiri na na farko da na biyu da na uku. To, bayan na gama na zama malami, tun ban gama digirirrika na ba na zama malami a jami'a. To, kuma ina ciki ina ƙara yi haka, na kuma karantar a makarantu daban-daban. Na karantar a makarantun mata zalla irin su Shekara, irin su Dala. Na kuma karantar a makarantun maza sakandare, na kuma karantar a sama da abin nan irin su CAS, duk na karantar, irin su Sa'adatu Rimi, irin su Legal, sannan kuma na karantar a jami'a. Wannan ita ce sana'ar da na fi har zuwa yanzu. To, daga baya na shiga siyasa tun ina yaro ina karatu. Daga ƙarshe har kurkuku na je akan NEPU. Lokacin Malam Aminu Kano, da idan aka zo aka ce maka kawai sai a ce ka zagi wani, an zagi Sardauna. Saboda haka aka ce mun zagi Sardauna, aka kama mu da aka je aka kulle mu a Kurmawa. Daga ƙarshe dai aka sake mu. To, tun anan na fara ɗanɗanar gwagwarmayar da su Sadi Gabari, su Lili Gabari, su Ɗangalan, su ga nan suna da yawa duk a wannan lokacin. To, daga baya muka koma makaranta, kuma aka zo aka kafa jam'iyya a taƙaice a PDP. Muka shiga. Mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya nasara da shi da Ganduje suka zama shugaba, gwamna da mataimakinsa. To, a wani lokacin sai rigimar shari'ar musulunci ta taso, aka kafa ta a Zamfara, kuma sai aka nemi a kafa ta a Kano. Malaman Kano suka yi ca, aka yi ta rigima, aka yi. To, wanda yake advisor na wannan lokacin Muka zo garin rigimar shari'a, sai Kwankwaso, mai girma Kwankwaso, sai ya ɗauko ni na zama advisor na religious affairs. Saboda haka muka shiga zancen gwagwarmayar kafa shari'ar nan. To aka kafa shari'a dai, aka yi shari'a, kuma muka ci gaba da gwamnati har zuwa 2003, lokacin da gwamnati ta faɗi. Kwankwaso ya faɗi, sai mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya shigo. To muka koma waje ɗaya kuma muka tsaya muna ta dai harkokinmu na siyasa tare da Kwankwaso har dai ya gama term ɗinsa na farko, ya gama term ɗinsa na biyu. To a wannan tsakanin da ya zo term na biyu, gwagwarmayar wajen a tsayar da wani, ni dama na iya wato ban yadda ba. To sai aka zo aka ce yau naki, sai aka zo aka tsayar da wato Garban Bichi. Da shi Kwankwason shi ya tsaya da kansa. Muka je aka tsaya, sai kuma aka zo aka ce a'a, yana da wata white paper wace shekaru ya masa, don haka ba zai tsaya ba. Muka koma aka je aka ce waye zai yi. Muka tafi cikin dare, muka tafi daga nan Abuja, muka je aka haɗu da su Usman Alhaji, su Yahaya Bagobiri, su waye, duk masu ruwa da tsaki dai, sanata, aka zo aka haɗu. Saboda haka sai ya ce shi zai tsaya. Aka ce a'a, ai tunda an hana kai ce, to shikenan, a tsayar da wa za a tsaya? Sai ce shi zai shawara, ya tsayar da Garban Bichi. Muka to da Professor Hafizin nan wanda ya deputy gwamna, muka zama mu ne a team. Muka shiga, muka yi ta ƙoƙari, muka yi ta ƙoƙari wajen Garban Bichi ya zama gwamna. Allah bai bashi ba. Saboda haka Shekarau da ya kuma ci. To da aka zo kuma sai aka tafi aka ce za a bada minista, sai Kwankwaso ya ce shi ne zai yi minista. To a nan ne na tashi, aka kira mu Abuja, muka je a gabansa, na ce ba za mu yadda ba, ba zai yi ya gwamna ya tsaye da mai gwamna, yanzu kuma an zo za a yi minista, maimakon ga wanda ya yi gwamnan ya faɗi shi ya zama ministan. Saboda haka shi Kwankwaso ya ce shi ne zai yi gwamna da kansa. Na ce ba zai ba. Su Aminu Wali suka taru, su Akili Indabawa ya zo ta ƙoƙarin da Allah da Annabi in yi haƙuri. Na ce wallahi as far as ni dai baba, sai dai na yadda gida ya rinjaye ni, amma Kwankwaso ba zai yi ba, za a kai sunansa a minista ba. To haka aka tashi, muka tashi baran baran, kuma bai yi ministan ba. Daga ƙarshe Garban Bichi ya yi minista. To wannan ita ce ta farkon takun saƙa tsakanina da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Don haka idan muka zo meeting sai ga kamar 'yar tsama ce, ni ko ba 'yar tsama ba ce, wato haka halitta ta take. Zan maka biyayya to the core, zuwa ƙarshen biyayya, amma koya ka sauɗe, to ni ina da ƙarfin halin da zan ce ban yadda ba. Abinda Allah ya taimake ni da shi guda ɗaya ne, ina gode wa Allah. Duk lokacin da ne sujjada sai na gode wa Allah, bai samun kwaɗayi ba. Na yadda in rayu a cikin matsi, na yadda in rayu ba ni ban zama luxurious ba, ni ba sai na shiga mota babba ba, ba sai na yi sa kaya masu tsada ba, ba sai na yi kaza ba. A'a, ni yan rayuwar nan da nake yar kankanin nan ta ishe ni. To wannan ita ta sa ashe zaka faɗa in faɗa, ko kana gwamnati ko baka gwamnati. Don haka wannan sai ya sa na fice a nan. To da aka zo Kwankwason ya dawo, ya kuma shi kuma zai kuma tsayawa, mu kuma sai na koma waje ɗaya. To aka zo aka yi Kwankwasa dawo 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 dawo, shikenan ya yi nasara, ya yi gwamnatinsa ta shekara 4 ya ƙare. To wannan bai hana mu gwagwarmaya ba. Mu kuma muka zo muka ware, muka tafi muka bi su Atiku, aka tafi aka yi PDP, yana PDP ya fita ya shiga wannan, ya dawo ya fita. Mu dai muna nan muna PDP da su Yahaya Bagobirin nan, da su Akili Indabawa, da su waye. Muka to aka yi Jonathan. Muka je tare da Jonathan ɗin nan, gani gashi Akili Indabawa yana mai ba Jonathan shawara a harkokin siyasa. Don haka za mu je mu zauna da Jonathan ɗin nan, mu kukkulla abubuwa, ya za mu yi mu ci Kano, ya za a yi kaza, mu koma a je a zauna a abin nan. Kuma a ɗaya ɓangaren Atiku kuma yana ɓangare, mu je gidan Atiku shi ma mu zauna a tattauna. Dan tun daga lokacin Obasanjo muka yi, shi ma Obasanjon gaba da gaba yakan ce, yana shugaban ƙasar zai ce eh, in ce a'a. Yake cewa wannan this is a stubborn man, dan ba zai ce mun boy ba tunda ya riga ya ga fuskata. Yace a stubborn man, wato har ya zai ya muna faɗa yana faɗa, a ya ban faɗa ka faɗa ba tunda halitta ka kai ka halicce ni. To wannan ta sa ban samu wani gurbi cikakke a gwamnatin Obasanjo ba. To shikenan ta biyu. Don haka muka zo shi kansa abin nan Jonathan, muka zauna tare da shi, muka yi ta gungurawa, muka taho da ya zo aka yi mata tara-tara da addini, aka yi masa tara-tara da Boko Haram, aka yi masa tara-tara da ba dan arewa bane, aka Ya faɗi. To shikenan, 'Yar'Adua ya ce. 'Yar'Aduwan nan muna tare da shi. Na mu je wajensa, mu zo mu tattauna. Ya san ni mutum da mutum tun yana gwamna, saboda a lokacin da yana gwamna, Kwankwaso yana gwamna, ina advisor. Idan za a yi taro, Kwankwaso yakan rarraba mu a matsayin mu na kwamishinoni da advisor. Wane kai ne mai gwamna kaza, duk ran da gwamna kaza zai zo, kai ne zaka taro shi a airport, kai zaka kashi gidan gwamnati, kai zaka yi seeing ɗinsa, duk inda movement ɗinta sai ya tafi. Saboda haka to ni gwamnan da aka bani shine gwamna na Katsina, wato Umar Musa Yar'Adua. Duk lokacin da zai zo, ko zuwa zai wuce ya tafi Saudiya ko ya tafi Ingila, in ya shigo garin nan sai na je na tare shi a airport, na zauna tare da shi, ya shiga jirgi ya tafi, sannan in zo in wa gwamna rahoto cewa mai girma gwamnan Katsina ya zo, an yi kaza. Kuma su Yusufu Kibiya, su kuma an babba su wani, su Mansur, injiniya Mansur, an babba su waɗansu. Haka dai dukkanin mu kwamishinonin nan kowa an bashi wani gwamna, kai ne zaka kula da wani. Kaga yayi Kwankwaso ya raba. Dan haka da za a zo sai a bugo da protocol, sun ce wani, ya ce wani ne, sai a ce to ta nan na saba da Yar'Adua mutum da mutum tun kafin ya zama. To da ya zama shugaban kasa, sai zama ni na fi kowa access, na fi kowa kusa da shi, saboda na saba tararsa a Kano, in kai shi airport yayi kaza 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 kaza. To wannan ta sa abubuwan da muke ciki mun zo kurkusa, sai Allah ya masa gajeren kwana, sai ya tafi. To bayan tafiyarsa shine Jonathan ya zo, ko muka dora akan Jonathan. Saboda haka daga nan kuma Jonathan ya tafi. Don haka kuma yanzu kuma ga abubuwa da suka faru, shugaban ƙasa sai Buhari ya zo. Buhari ɗin nan lokacin da ya zo, to ni bana Buhari.
To.
Eh, saboda tun a farko muna daga cikin mutanen da suka zama wato sun wahala a lokacin Buhari. Saboda ni irina ba na son in bi mutumin da ba zai saurari kowa ba. Ba na son in bi mutumin da ra'ayinsa shine ra'ayi, ra'ayin wani ba ra'ayi ba ne. Wannan ita ce ta sa muka ƙi bin Buhari, tare da cewa an yi kururuwa ɗan arewa ne, an yi kururuwa shine mai gaskiya, rukon Najeriya sai mai gaskiya, sannan Buhari kai ne kawai daidai da Najeriya, kai zaka iya gyara ta. Allah ya saboda ganin abin da muka tattar muka rabu da shi, muka nuna ba mu iya gyara Najeriya sai Buhari. Amma a lokacin da za a zaɓe shi, in ka ce Allah kai mana zaɓi na alheri, sai ce a a a kai maki ne kawai, Buhari ne kawai. Allah ma ba za a bashi dama ya mana zaɓin ba. A'a, sai Allah ya ce mana to gashi nan. Saboda haka muka zo ya azabtar da mu shekara 8, abin da muka faɗa Allah ya vindicating ɗinmu, abin da kuke faɗa da turanci. Saboda haka yayi ƙari ya fita, yanzu ga Bola ya shigo. To wannan shine gwagwarmayar da to muna cikin wannan. A can baya lokacin da Ganduje ya shigo, kafin ya shigo mun haɗu da shi a jirgin sama, yake cewa baba ya san ba ma tare, saboda suna tare da gwamnatin Kwankwaso a lokacin, ni na koma waje ɗaya. Ya taho daga Lagos, ni kuma na shigo daga Abuja. Saboda haka sai muka haɗu a jirgi, sai ce cewa baba, na ce ranka ya daɗe, ina gajiya ba gajiya ba. Sai ce na samu takarar gwamna na Kano. Sai ce to madalla, ina taya ka murna. Sai ce ina gayyatar ka ka zo ka taimaka mana mu. Na ce to. To wannan ita ta sa tunda ya roƙe ni na shiga, aka yi gwagwarmaya da ni, aka faɗa na faɗa, aka fito aka yi komai da komai, aka kafa gwamnati. To muna gwamnatin nan, duk lokacin da wani abu ya taso, mu daga jami'a mu ne think tanks, mukan masa rubuce-rubuce, nakan bashi waɗansu shawarwari a rubuce, har ya gama term ya kusan gama term na farko. Sai ce kai baba, zaman da muke yi haka ya kamata in maka kwamishina. Saboda haka sai ya yi appointing ɗina a kwamishina na higher education. Ya bani kwamishinan higher education na shekara ɗaya, sai gwamnati ta ƙare. Muka fita daga gwamnati, muka dawo muka zauna, na ci gaba da rabinsa. To da aka sake dawowa, sai kuma ya creating, na bashi shawarar cewa ma'aikatar addini kamata yi kai ma'aikatar addini, akwai ta a Sokoto, akwai ta a Katsina, akwai ta a Zamfara, akwai ta a Katsina, kuma a Bauchi ma akwai. Don haka Kano ita ce cibiyar addini, ya kamata ka kafa ma'aikatar addini. To sai kafa kwamiti na malamai, aka ɗibo daga Tijjaniya, daga Kadiriya, daga Izala, ya harhaɗa mutane, ya ce in shugabanci a sai ciyama. Muka zauna muka tsara yadda za a fito da ma'aikatar addini, aka kai masa, ya yadda. Don haka da ya zo ya kafa gwamnati, sai ce ni in yi kwamishina A wannan ma'aikatar.
a wannan ma'aikata.
Don haka ne kwamishina. To muka zauna, muka zauna, muka zauna, muka zauna, muna tafiya, muna tafiya. To akwai abubuwan da ba za a faɗa ba, amma ni a wajena ana yin gwamnatin ba ta tafiya yadda ya kamata tare da al'umma. Ana yin gwamnatin wato waɗansu abubuwa wanda bai kamata yanzu in faɗe su a nan ba.
Ita wannan gwamnatin da
Ita wannan gwamnatin ta Ganduje. Saboda ƙararraki sun yawa, mutane sun yawa, abubuwa sun yawa, wato ta koma wato gwamnati nan gaba dai ma yi bayani. Wato dai sai naga kai mutumin da ya kirawo ka, Hausa suka ce zo ka ci tuwo Ya fi tuwon daɗi.
ya fi tuwon daɗi.
Mutumin da ya gama tuwonsa ya ƙare ya zo ya ce ka ci, to in ka sa hannunka a ciki ka ci, ka fara ci ka ji ba daɗi, kamata yi ka saɗa hannunka ka ce na gode, Allah ya saka da alheri, ka fita. Amma ba za ka gaya masa wannan tuwon ba daɗi ba, saboda alfarmar da ya yi maka ta yi kawo maka tuwon ai. Dan inda da daɗi ai ba za ka faɗa ba. Shi yasa Hausa suke cewa zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. To sai naga kawai abin da ya kamata in bar gwamnatin nan, sai na rubuta ma takarda. Saboda haka na rubuta takarda, ni baba kaza kaza kaza, ina maka godiya kan naɗa ni da kai, amma saboda kaza da kaza da kaza. A takardar sai da na zayyana masa duk hujjoji guda 21, takardar tana nan. Saboda haka sai na je bisa ka'ida sai na kai wa sakataren gwamnati Usman Alhaji, ya karɓa. Sai na ce yi sitamfi, ya bani, kamar na san abin da zai biyo baya. Sai ce a ba sai an sitamfi ba, sai kawai sai na ce a'a, ni da kwafin kai sitamfi ka karɓa ka sa hannu. Ya ja na ja, ya ce to bari ya tuntuɓi gwamna. Na ce an ka tuntuɓi gwamna ai ce zan yi in yi haƙuri, ni kuma na riga na shirya, an ku ka ki karɓa to zan tafi in ba 'yan jaridu su su sanar na fita. To wannan ita ta firgita shi. Usman Alhaji sai ya karɓa, sai ya buga sitamfi cap, sai ya sa hannu, sai na karɓi kwafi na. Sai na tafi wajen chief of staff Usman Bala, sai muka gaisa, sai na ba sakatariya ɗinsu, na ce za a gashi za a ba Usman Bala takarda ce ta gwamnati. Sai suka karɓa suka yi min sitamfi suka sa hannu. Sai na shiga wajen Usman Bala na same shi, shikenan muka gaisa. Sai na ce to takarda ce gashi na kawo, na dai bar ta daga gwamnati. Ya dafa kai cika, don Allah don Annabi ka tsaya. Na ce tunda dai kai sako ne, kai gwamna zaka kai wa, ka kai masa. In ya ko wata magana ya biyo baya, ai ina gida sai a kira ni, in wani abu ne sai a yi. Ya tafi. To abun mamaki, da safe sai kawai na ji Muhammad Garba, kwamishinan yaɗa labarai, ya fito ya ce an kore ni daga gwamnati. Sai mutane suka fara min waya, waya baba an kore ka daga gwamnati? Ne ce an kore ni, eh. Na ce a ba zai yiwu ba, kora ta aka yi ba, ba zai yiwu ba. Sai kawai na taho na tare yan jaridu, sai na ɗauko takarduna, na ce to ga takarda, ga takardar da na kai aka sa hannu, ga ta sakataren gwamnati, ga inda ya sa hannu ya karɓa, ga date, ga takardar Usman Baba Usman Bala, ga inda ya karɓa. Don haka ni ne resigning, ga takarda ta, ga komai. Amma idan sun ce wani abu ne to su fito mu fito. To me yasa ka fita? Na ce ba lokacin in faɗa ba ne, ba za mu faɗi me yasa muka bar gwamnati ba. Dan mai girma gwamna Ganduje ya yi min mutunci, ba ni kaɗai ba ne a jami'a, ba ni kaɗai ba ne a Kano, ba ni kaɗai ba ne ɗan siyasa, amma ya ɗauko ne ya ce ya min kwamishina. To ai idan wani abu ya haɗa mu, ai bai kamata kuma in zo duniya ina gaya wa mutane me ya haɗa mu da shi ba. Kamar mutum ne mai mutunci, idan suka rabu da mace ba zai zo yana faɗa cewa ai warin baki take yi ba, ai bata iya tuwo ba ne, ai ba ka da ba shi da wannan. Sai in shiru, sun rabu sun rabu. Ita kuma bai kamata ta je ta ce ai baya ba da cefane ne, ai bayi da kaza, ai bayi da kaza. Sai kowa ya shiru, sai mutunci ya tabbata. Amma in ka fito bayan an maka wannan mutuncin, an naɗa ka kwamishina, kuma ka fito kana zai aka zama mutumin maza, shi sa ka ji tsit har yanzu kuma ba su ƙara daga magana ba, ni kuma ban ƙara daga magana ba. Na tattara na zo na zauna.
To yanzu za a iya gaya wa mutane menene a wannan takarda? Hujjoji 21?
A'a, kaɗan tsaya mu ƙarasa tukunna mana. Aka tambaye ni zuwa na dire sai kai mun tambayar da zaka tambaye ni.
Haka.
Aka taho tunda na bar waccan gwamnatin, saboda haka na je gidan mai gida, sai Kwankwaso ya turo shugaban jam'iyya wannan Doguwa, ya zo gidana da mutum huɗu, muka gaisa. Ya ce mai girma jagora ne ya ce a zo a gaishe ni. Na ce to madalla, ina godiya, ina godiya. Sai ce kuma ina gayyatar ka ka shigo jam'iyya. Na ce a'a, kai dai ya faɗi saƙon shugaba yadda ya turo ɗin nan, nima ne masa fatan alheri. To kaga babban mutum irin wannan da ya turo a gaishe ka, komai lalacewa ai kai ma ya kamata ka je ka gaishe shi. Sai na tafi gidansa, na je muka gaisa, na ce ranka ya daɗe, ga ni na zo. Tun waccan rabuwar da muka yi a wancan lokacin
Ba a sake haɗuwa ba.
Ba mu sake haɗuwa ba, amma ya ga na muka gaisa, na ce gashi na zo na dawo gida. Ya ce to madalla. Sai na ce godiyar da nake wa Allah, ranka ya daɗe, ban faɗi wata magana a kanka wacce yanzu an faɗe ta zan ji kunya ba. Tun da muka rabu zuwa yanzu babu wata kalma da na faɗa game da kai wadda yanzu an dawo da ita zan sun kai da kaina. Ya ce gaskiya ne. Na ce to Allah ya mana fatan, muna fatan alheri.
Kuma wannan gwamnati da za ku kafa, za mu ba da gudunmawa. To kuma haka aka yi. An ji ni lokacin da ake gwagwarmaya kafa gwamnati, na faɗa a zaɓi Abba saboda Abban nan kaza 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 kaza, a zaɓi wannan jam'iyyar, a yi kaza a yi kaza. Muka yi ta gwagwarmaya har gwamnati ta zo. Aka zaɓi gwamnati. Yawa koma waje ɗaya muka tsaya. Don haka muna nan muna nan, time to time muka haɗu da gwamna za mu gaisa. Ba a ganin ka kaza kaza kaza. To ranka daɗe, aiki yayi muku yawa, yanzu ku zauna a aiki, mu dai muna fatan alheri. Muna gefe muna ganin ƙauli da ba'adi. To kacam sai ga mai girma gwamna ya zo gidana yau kamar wata ɗaya biyu da suka wuce. An sa a rediyo, an sa a social media. Ina ciki sai ɗan tiye kwamishinan watsa labarai sai ya ba kai baba, na ce na'am. Kana ina? Sai na ce ina gida. Na ce masa gudajje, saboda akwai wasa a tsakaninmu da shi. Zan ce masa ka daina zuwa majalisa ka yi saboda ka yi kwamishina kaza kaza. Sai ce kana ina? Na ce ina gida. Sai ce fito. To ai kaga tunda wanda kuka saba magana ne ya ce ga sha ƙofar gidanka, ai sai ka fito. Dan haka da jallabiyar da take a wuya na,
Baka wani shirya ba.
Ban shirya ba, kawai sai na gangaro. Yo dan tiye ne, mun saba bugawa, mun saba haɗuwa a gidan fura, mun saba kaza kaza. Sai ana sakowa sai na dan sanda da shi a tsaye, sai ya ce ai mai girma gwamna ne. Ka kuma ba zan koma in ce bari in je in sako riga ba.
Haka.
Saboda haka sai na fito daga gwamna, shikenan muka rungumi juna, muka yi fatan alheri, muka gaisa. Ya girmama ni, na ji daɗi ƙwarai da gaske a ce gwamna mai ci ko me tsakanin ku da shi ya taso ya zo har gidanka dan gaishe ka. Da aka sa ai waɗanda ma suka ɗauka cewa na mutu mutuwa irin ta siyasa ko na ya abin nan, ai kaga sun gano cewa ashe ni wani yawa ina raye, kuma ashe na ma isa har babban mutum irin gwamna ya zo wajena. To wannan ita ce dangantaka ta da gwamnati. Don haka wannan gwamnati ina mata fatan alkhairi, ina son su yi nasara, ina son su yi abin da wato ake zato. Zo dai ba a filin ba ne an shiga waɗansu abubuwa hiya an tsaya in an zo mai. Wannan ita ce gwagwarmayar mu ta siyasa. Amma a siyasancen Kano tamu ce, mu da tije ne, kuma a siyasancen mu 'yan siyasa, mu da tijan 'yan siyasa ne a gari, ko mu da tijan gari ne. Don haka mutum dan ya je ya tara kuɗi a wani guri, Kano ba ta siyarwa ba ce. Idan wancan ya faɗa, wani shugaban ƙasa ya ce ya samu ya kafa gwamnati ne da kuɗinsa, wani mutum ya je ya laɓe yana da wani mukami ya dinga an tayo kuɗi ya ganin zai sai Kano, to wallahi yana da aiki ja. Ba za mu yadda ba, sai mutumin da zai iya riƙe mu, sai mutumin da ya san mutuncin mu, sai mutumin da zai iya mana wani abu. Amma ba haka kawai dan ka je ka tara kuɗi a wani guri shikenan ka shigo ka zo ka raba babura, ka raba motoci, waɗansu mutane a zaɓe ka a Kano. Wallahi mun daina wannan. Za mu fito in Allah ya ara mana rai. Idan kuma Allah ya sa mun tafi daji mun kwanta, to Allah ya gafarta mana. Wannan ita ce magana.
Dr. Muhammad Tahir Adamu, Baba Impossible. Kafin wannan magana ma da ka faɗa, duka ne a murɗe, riga babu wuya. Za ka yi mun filla-filla nan gaba, amma kafin nan, wacce takarda da ka rubuta ta barin aiki a gwamnatin Ganduje, ka bayyana cewa akwai hujjoji akalla guda 21 da ka rubuta. Lokaci yayi da kake ganin duniya ya kamata ta san waɗannan hujjoji ne, ko ba komai wata masu ganin baka da gaskiya wata za su iya maka uzurin cewar ga kana da hujja mai ƙwari?
Ai ba san nake wani mutum ya gane ina da gaskiya ko ba da gaskiya ba.
To.
Eh, shi wanda aka yi domin sa ya sani. Abinda na rubuta ɗin nan na gaya masa, ai shi ya ji. Yanzu na fito na yi terere kamar wani abu da kuke ce masa, aka ce wai wato dauɗa ciki, dauɗa gora a ciki ake shanye ta.
Dauɗa ciki, dauɗa gora
Duk abin da Ganduje ya yi min ko ya hana ni in gudanar da aiki na ko ba na fita daga gwamnatin ba, ba an sa wani ba, yanzu ba da wani ba. An yi aman a wannan ministan, ina challenging har yanzu da wanda ya karɓe ni da wanda yake kai yanzu, an yi aman da muka yi. Ana jin ma ministan yanzu, ana jin ta, ana cewa ga ministry ta addini ga abin da take.
Kamar a yanzu babu wani shugaba da
Da kwamishina algatu mala, akwai kwamishina wanda yake iri na, kuma da na fitan ma an sa wani kwamishina.
Amma ba ba shi ƙarfin fawa da iko.
A yi ne nake gaya maka ba, ai hannu hannu ne. Wato in ka ba mace biyu shinkafa da nama, suka je suka yi maka shinkafa suka daho da miya, in ka ɗanɗana wannan, in ka ɗanɗana wannan, wannan sai ka ji kunnen ka yana motsi, wannan kuma sai ka ji kamar ka furzar.
Ai hannu hannu ne kuma duk abu Eh, ce fa na iri ɗaya ne ka ba su alga malam.
Bayan kuma haɗa kayan haɗin
Hannu hannu ne. Don haka in ka samu wanda zai iya riƙe maka abubuwa yayi, ba daidai ba ne. Haka Allah yi mutane daban-daban. Amma yanzu in fito in ce ai abin da yasa na bayan an riga an yi wajen shekara 2 za mu zo nan gaba. Yau siyasa kare ta kai, ai ba dan galan sai da shekara 95 yana siyasa sannan ya mutu. Tanko ya kasai, Allah ya kara man lafiya, bai mutu ba. Yanzu shekararsa 95 ko da shida, amma har yanzu yana siyasa. So balantana ni dan 70. Don haka muna nan, za a zo za mu buga wanda ya cancanta, za mu kururuta gwamnatin da ta yi, za mu yi, kowa za ka bashi kashinsa daidai da abin da ya ɗiban masa. Amma ba za mu yadda ba. Kano wallahi tallahi garin mu ce. In an ƙona Kano gaba ɗayanta, ba mu da inda za mu je, sai mun share tokar mu sake gida a kai, saboda ba mu da wani guri sai Kano. To wani mutum haka kawai, wallahi ba za mu ƙara yadda yanzu ba. Yadda aka yi wa ƙasar nan, wani mutum ya dinga buga ƙirji yana cewa ai da kuɗi na na zo, don haka abin da na gana ma zan yi, talaka suna tsitsitsi. To a Kano ba za mu ƙara yadda ba. Sai mun ɗauki wanda zai karɓi shawara, sai mun zaɓi wanda yake yana da mutunci, sai mun ɗauki wanda yake yana da asali, wanda za ka nuna shi, ka nuna iyayensa, ka nuna gidansa, ka nuna ɗan wane ne, wanda in yayi abu za a je a faɗa. Ai kuma mace ne, duk mutumin da ya ɗauki wagai ruhu ya ba da yarsa, to duk abin da ya same shi shi ya jiyo. Amma in ka ba 'yan mutane, in ka ba ɗan mutane, ai wajen mutanen zaka wane fa da shi da wancan na ga sai ya kirawo shi, kai ya zama baka ya kuma kai mana kaza kaza, kaga ya. Amma in ka ba wagai ruhun fa dan tasha, wa zaka je ka nemo yana cutar maka ya? Dan haka in ka ɗauki kanan nan ka ba mutum, ya kamata ka ba mutumin da yake ka san asalinsa, ka san waye, ka san me zai iya yi, kuma yana da capacity, not dan yana da kuɗi a hannu. Ina ƙara jaddada wannan, kuma wallahi wannan maganar yanzu muka fara ta.
To amma Baba Impossible, ya kamata a buɗe wa masu kallon mu. Wai da wa Baba Impossible yake ne, tunda ka ki faɗi suna kamar duka a
A'a, ina nufin duk wanda zai zo a siyasa.
To ai ba mamaki kuma akwai, ai in ka ji an ce kishin kishin babu rami, me zai kawo zancen rami?
A ai siyasa ce ake tahowa. A yanzu Abba da ya fito, ai kaga a can a kwankwasiyarsu ne suka tsaya da su Dangwani da su waye, su Rabi'u Suleimani Bichi, su waye su waye, amma shi Kwankwaso hankalinsa ya fi kwanta da Abba, ya tsayar da shi. Suru Kwankwason nan da farin jininsa da mutuncinsa da abin nan aka zaɓi Abba ya zama. A shikenan yanzu kuma shi Abba shi zai kafa kansa shekara 4n nan, ta nan ne za a yi assessing ɗinsa, an daina kuma zancen Kwankwaso sai shi.
Anya kuwa a wannan gwamnatin ba?
Ah malam, ai wani ba dan Kwankwason ya yi shi ba, dan zaton masa alheri. To in ya zo yanzu a cikin shekara 4n nan yayi batsama, yayi abin da bai kamata ba, to da mai son Kwankwason da ma mai marasan Kwankwason sai su ki zaɓa, sai su zaɓi wani. Dan shi ne, don haka muna masa fatan alheri, muna fatan wanda duk zai zo. Mu ce muke yi a duk jam'iyya PDP in za su tsayar, tabbatar sun tsayar da mutumin da yake yana da capacity, mu zuga mutane su taho. Idan APC ne, su tabbatar sun tsayar da mutumin da yake yana da capacity, mu zuga mutane su taho. Idan Abban ne zai kuma wucewa, mun tabbatar shi ne yafi, mu zuga mutane su tafi. Amma haka wallahi mun daina sakin Kano a ragagagaga kawai ka je ka yayi mo kuɗi, yake halal yake haram, ka zo ka sayi waɗansu yan tsirarin mutane ka zama gwamna, ba dai a Kano.
Dr. Muhammad Tahir Adamu, Baba Impossible. Batun Kano, batun ba za a rungumo kuɗi a zo a sayi Kano ba. Baya bayan nan dai wanda muka ji yayi lafazi mai kamanceceniya da wannan shine shugaban ƙasa da ke mulki a yanzu, Bola Ahmed Tinubu. Akwai lokacin da ya tara masu sarautar gargajiya da wasu manya a arewa, yake ƙara gaya masu cewar shi fa ba yaron kowa bane, kuma babu wanda ya ba shi gudunmawar ko sisi, shi ya kashe kuɗinsa ya samu wannan takara har ya zama shugaban ƙasa. Akwai alaƙa tsakanin wannan
To wannan shine babban problem da muke facing. Kaga shi bayanan kowa ba ne, ba wanda zaka je ka gaya wa. Yanzu duk matsalolin da ake ciki, an rufe boda, an ƙara kuɗin mai, an yi kaza, kidnapper yayi yawa, an yi kaza, an yi, baka da inda zaka je ka kai ƙara. Madoki kusa, maceci nesa. Amma yanzu da yana da waɗanda suka kawo shi ko wanda yake gani, ba sai a je wajensu ba. Yanzu duk ƙasar ya ce ba shi da ubangida, kuma sannan kuɗin sa yasa ya zo, to ya zaka yi da shi? To wannan muke jin tsoro a Kano. Ai yanzu Abba yana da ubangida ko? Saboda haka in ta kici me sai a tafi wajen ubangidan nasa. Amma in ka zama baka da wanda wani mutum haka kawai wagairuhum, shi bai da ubangida, shi kullun sai runguma, to kuma na wancan kenan da aka zo haka. Su ma PDP muna nan muna watching ɗinsu, muna gefe. Ni yanzu a matsayi na dattijan nan, kuma a siyasance da mu aka gwarma, aka dama, aka dama tun dawowar dimokuraɗiyya zuwa yanzu, babu wata jam'iyya guda ɗaya da nake yin ta, ita ce wance.
Eh, ba wata jam'iyya da nake. Ni ba dan NNPP bane, ba dan PDP bane, ba dan APC bane. Eh, duka ukun. Amma ni dan wane ne, dan yin wane ne.
To kai mutum kake yi ba?
Eh, wallahi mutum zamu yi. Eh, kowa ya tsaya wanda yake mai nagarta, za mu zuga mutane mu fito mu yi kare jini biri jini, Allah ya bashi da nasara, da baki da lacca da addu'a da zuga mutane da komai ya zo a kowace jam'iyya ko yake.
Kafin mu dawo siyasar jihar Kano, mu kalli gwamnatin tarayya da take mulki a yanzu, jam'iyyar APC din. A dora ta akan sikeli, menene fashin bakin da za ku iya yi?
Yo, ba sai in akwai, ba sai da abin da zaka dora ba. Yanzu sikeli ne guda biyu. Ko Allah cewa i khairan da sharran ko man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Kaga sikeli biyu ne, da ni da kai da shi da ita da waye da kowa, kowa za a zo da aikin da i ayyukanka alkhairi ga su, ayyukanka da sharri ga su, wanda kuma suna nan ba za su, Allah ba zai kara ba, ba zai rage ba. To sai a ɗauko na alherin asa sai ba da lamba 10 ko 8 ko 5, sai a ɗauko na sharrin asa sai ba da lamba 3 ko 2 ko 1. Ai ko ba a je ba, ai kaga yayi haka kenan. Saboda haka wanda yi yawa sai kenan sai a yi maka hukunci da rahamar Allah, sai ce shikenan tafi aljanna ko tafi kishiyarsa. To wannan shine awo. Kuma ko sukari zaka siya ko nama ko wani abu, ai sikeli ake aunawa, ɗaya rinjaye ɗaya dai ko. To ba sai da abin awon ba. Yanzu tun da aka shigo a cikin sharri, ba sai kuma a gaya mana alheri guda ɗaya ba, wacce shine za a auna farkon ya ba shikenan, ai mutane muke wa magana.
yi alheri a cikin gwamnatin tun da
Daga shigowarsa, saboda iyayen gidansa a can dama alƙawarin da aka yi shine lallai ga maganar mai, maganar kaza, IMF loan, wace tsiya wace tsiya ya haddato. Dan haka daga filin da aka rantsar da shi, ko ofis bai shigo ba, ya ga kai ina fayil, a ina ake ne, ina ake kai, me magana, kawai sai ya ce na janye tallafin mai gaba ɗaya. Kamar ka rushe ginin nan ne. Saboda haka sai gini ya ruso rege akan kowa, shikenan har yanzu waɗansu suka halaka, waɗansu ana ƙoƙarin fitar da su har yanzu a ginin da ya ruso. Da haka daga cire tallafin man nan sai komai ya crashing down. Saboda haka komai ya rushe. Dala ta yi tashin goron zabi wanda da ita ke so kaya ƙasa waje. Sannan kuma ya tarar da boda a rufe, ya sake garkame ta. Kayan abinci yayi yawa, yayi tsada. Talaka ya ce wayo Allah. Sannan yan kidnapper ɗinnan suna satar mutane, su kashe, su buge, a tafi ƙauye guda a Katsina ko a Zamfara ko a Bana, a tattara mutane a fiffille musu kai. Kuma gwamnati tana ji tana gani, kuma akwai jami'an tsaro, kuma akwai kowa. Wani soja ya fito ya ce idan da an ba mu umarni, umarni ne ba mu samu ba, in ji shi wannan soja. Na an ce ma daga ƙarshe an kama shi, ko an koran ne ko an masa kotu marshal dai, an masa wani abu. Ya ce don haka shugabanninmu ne ba su ba da umarni ba, waɗannan kidnappers wallahi ba su isa ba. Sojojin ƙasar nan, mu da muke soja da muke rigima da ƙasar waje, idan har da mun samu umarni, bubbuge su da hana su ba zai wahala ba. Soja ne mai uniform ya fito ya faɗa, sai dai ba wani soja ne can babba ba. Aka ce ma daga ƙarshe an kama shi an yi kaza kaza. To dai ƙasar da take da soja amma ta iya ake wannan abun kullum. Kwana-kwana na aka yi zanga-zanga. Zanga-zangan nan da aka yi ba daidai ba ne, tun kafin a yi ta muka ce kar a yi ta saboda za a samu, musamman a nan Kano. Mu mun je mu an rushe kayan gwamnati, an kona kayan gwamnati, an sace kayan gwamnati, an sace kayan farar hula, an farfasa kantinan mutane, kaga an yi abin. To da ƙarshe dai aka kama waɗansu har da yara a ciki, aka je aka kulle su shekara wajen kwana 90. Daga ƙarshe aka kai su kotu, ihun mutane da abin nan nasu yasa aka umarni a sake su. To in dai har kana da wannan ƙarfin da zaka iya yin wannan, ya ka kasa yin rigima da yan ta'adda? Yasa ba za ka yi wa yan ta'adda haka ba? Ka kama su ka bambindige na bambindigewa, ka kamo ka kai su kotu.
Da an ce Manyan bindigogi ne da su da irin jami'an tsaron Najeriya.
To kuma sun kai gwamnati ne? Gwamnati ba sai ta so ba, ba sai ta tafi America ba, ba sai ta so jirgin yaƙi ba mai harba mutane, ba mutane ba mutum a ciki, ba sai ta so abin nan ba gwamnati? Ai ka gwamnati ba ta yi abu ba ta so ne. Wata rana shugaban da ya gabata, Buhari kenan, ya taba cewa idan ana yin abu a ƙasa na tada hankali har aka awa 48, wato kwana 2 kenan, kaga ba a yi magani ba, to gwamnati ce take da sha'awa. Haka yi ce. Saboda haka tun da wannan gwamnatin ta zo, masifa daban. Yanzu fa mutane fa zancen ma su ci abinci sau biyu biyu fa biyu, wallahi tallahi wani sau ɗaya yake ci, wani ma ba ya iya ci sau ɗaya.
So da yawa za ka ga mutum mai hankali amma yana tafiya yana magana. Wani mutum da na san shi taya yake sayarwa da, mai arziki ne, yana sayar da taya. To amma na daɗe ban gan shi ba, akalla an shekara 10 ban gan shi. Ranar ina zaune ya zo wuce, sai na gan shi yana haka. Sai na yana haka da hannunsa. Yana ni kuma ɗaya hannun ban ga waya ba, ballantana ce waya yake. Sai na ce wannan ai kamar Alhaji wane ne. Sai na ce kai, sai na tashi na bi shi. Alhaji wane, Alhaji wane, sai ya wayo. Sai na ina gajiya? Yace babu gajiya, madalla. Sai na ce ai na hango ka ne kana tafiya. Sai ya ce eh. Yace wallahi ta'aziya na je Brigade. Shi kuma a Zoo Road gidansa yake. A Zoo Road gidansa yake har yanzu. Amma ya tafi Brigade da kafa. Ya je yi ta'aziyya, akan hanyar dawowa ne muka haɗu da shi. To wannan maganar da ya gaya min da kuma rigarsa da na gani, sai na san yana cikin abin. Ba alfahari ba, sai na sa hannu a cikin aljihu. Sai na ɗauko 2,000, sai na ce Alhaji, a hau a daidaita sahu a ƙarasa gida. Sai ya ce baba, ya ce na gode, na san tausayi na kaji. Ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, tunda gwamnatin Buhari ta zo zuwa yanzu kullum baya nake ji, sai da ya kai abinci ba ya iya yi a gidana. Yanzu wannan wallahi ba zan hawa daidaita sahun ba, mata zan je in ba su yi ce ba ne. Na rantse da Allah abin da ya gaya mun kenan. Ya kamo hanya ya zarto da kafa. Taya yake sayarwa a garin nan. Da na faɗi sunansa wallahi tallahi mutane yawa sun sani. Kaga me? Kaga wannan. To haka mutane suna nan ire-iren waɗannan. Kaga mutum, wata mata na ji ta tana kuka, tana yanzu ta kai sai mun bari ƴaƴanmu sun fita sun je sun yi lalata don su kama mana abin da za mu ci. An yayata ta duk duniya ta ji. Yanzu mace ta fita saboda ta ci abinci, ta tafi ta je ta yadda wani ya yi lalata da ita don ta ci abinci saboda matsi. Mutane su zama sun zama wato la haula wala quwwata. Ka ce kuma me ake wannan auna? To da me zan auna? In auna me?
Kenan tunda gwamnatin ta zo har zuwa yanzu guda ɗaya na alheri da
Har zuwa yanzu To ai sai ka faɗa ka ce ga wani abin alkhairi da wannan gwamnatin ta yi wanda za a ji shi, faɗa mana shi. Ni dai a matsayina na dattijo, a matsayina na almajiri, a matsayina kuma na ɗan siyasa, kuma ɗan binne a Kano wayayye, ni ban gani ba. In akwai kuma na gayyaci mutane su fito su gaya mana ga wani abu ƙwaya ɗaya wanda zai amfani talaka. Amma an ka ce ya amfani su can, to an ce sanata wani can, wani Bello ko Bello ko waye sunansa ne mai magana, ina ce abin da suke ɗauka miliyoyi suke ɗauka. To wanda yake ɗauka miliyoyi shi zai tare maka faɗa. Ai waɗannan su can duk wanda yake a gwamnati babban, amma dai talaka yana cikin wahala, talaka yana cikin halin ha'ula'i. Talaka yanzu fa ka fita, alhamdulillah ɗan jarida ne kai babba a ƙasar nan, to ka fita bakin titi ka gani, kana ganin zirga-zirgar motoci a daidaita sahu ne. Waɗansu ma sun daina tafiya saboda ba zai dinga tafiya yana neman fasinja ba don sai ƙona mansa. In kuma ya samu fasinjan to ina zai kai shi, nawa za a biya? Sai mutane suka daina zuwa. Yanzu da yawa da ta'aziyya sai abu wacce ta zama tilar ake zuwa, jana'iza sai wacce ta zama tilar ake zuwa, biki ko duk ƙwarzabar mata sun haƙura da biki. Abinda za ki kashe ki je gidan bikin, daga gidanki sai kin kashe 2,000 ki je, ki kashe 2,000 ki dawo. To gwanda ki aikawa da mai bikin 2,000, Allah ya sanya alheri, gashi nan ke kina gida.
Shi ma 2,000 wata mai bikin sai ta fi mara amfani.
Sai ta yi mata, sai ya fi mata amfani. Amma ka san biki addinin mata ne, su suna son biki.
To ni mu dawo jihar Kano nan.
To a dawo jihar Kano.
Wa kake tunanin zai rungumo jakar kuɗi ya zo ne don ya sai jihar?
A lokaci zai zo da zai ai abu ne wanda yake a bayyane.
To amma tun da aka fara wannan kukan kurciyar, ai ya kamata a gaya wa al'umma kifi na ganin ka mai zarko.
Muna ganin sa mu. Ai ba al'umma ba za su iya yin wani abu ba. Eh, ai al'umma kamar wato yan tsaki ne. Da kaga yan tsaki in ka watsa dawa sai su je su tsatsaga. A yanzu sunan abun da an fito ya ce alheri ya zo. Amma me zai biyo bayan alherin da kuka karɓa wannan? Kamar taliyar da ka faɗa. An ba da taliya. Me ya biyo bayan taliyar? Zo ne taliyar ba ta yi nasara ba. Dan a zaɓen gwamna ne aka ba da taliya ko? To Allah ya sa da ta yi nasara, da yanzu abin da za a yi mutum daga shi sai iyalinsa sai danginsa, kai kuma talaka kullum ana ƙara tsotse maka jini. Abin da ba za mu yarda da shi ba wallahi a siyasa, sai dai rai a hannun Allah yake. Muna yi masa fata, muna kuma roƙo a gurinsa. In ya kashe mu to yi mana rahama, amma in bai kashe mu ba wallahi muna nan muna numfashi, zaka ga ta taɓa da za a yi.
Wallahi ba wani mutumin da zai zo tsokane mana ido dan kawai ka je ka tara wani kuɗi. Wallahi ka fito ka zo ka rabar da kuɗin nan, wallahi sai hali, sai dan wane, sai hali, sai wanda yake ya isa, wanda yake kai in yayi abin kirki to ko mutane ya zama shari, in ko bai ba shi ma wallahi waje zai.
Yanzu da zuwan gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, an fara samun koke-koke tun a lokacin da ta zo daga fara yin rusau da sauran abubuwa na sha'anin mulki da aka riƙa yin koke-koke. Waɗansu sun auna cewar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Baba ya yarda da haka?
A'a, wato ba daga mutum ya zaran yayi kuskure sai ka ce kwalliya bata biya. Ai tafiyar tana da yawa. Yanzu akalla an shekara 1.5 zuwa 2, ko muna da shekara 2. Abin da aka yi daga farko mun fito mun faɗa a wani lokacin, wato an yi da gaggawa. Ai gwamnati gwamnati ce. Idan wanda ibada filin nan ko akan kuskure ya bayar, to jambiran da ya yi amfani da shi shine jambiran da kake amfani da shi yanzu. To sai a bi ka'ida, a kirawo mutanen, ina wanda ya siya? Ni ne. Nawa ka siya? ₦10. A wajen wa? A wajen wane. Ina ita takarda gata, kai wane? Eh, waye baka? Wane ne ya bani. To akan ka'ida ya baka ba duk abu wannan. Mafiya yawan malaman garin nan, mafiya yawan malaman garin nan, gindima gindima nan da kake ji, an ba su filayen nan. Amma yanzu sun siyar da mutane, sun koma waje ne sun zama su, amma ba a jin su. Mu muna da su, muna da su. In lokaci yayi za mu fito mu ce wani an bashi, wani an bashi, wani an bashi, wani an bashi a dukkanin ƙungiyoyin nan. Wallahi suna ji na yanzu, za su ji an ba su, amma sun je sun rungume kuɗi, sun koma waje ɗaya, sun je sun tsaya, ko matalaka sun sha wuya, sai aka rushe musu gurare. To wannan rushe guraren shine zaka auna meye nasara a ciki.
To akwai nasara?
A shine zaka a'a wajen rushewa tukunna. Meye nasara? A rushe a bar gurin nan haka, yanzu an ce ya zama wuri na shaye-shaye, ya zama wuri na ƙwace, ya zama wuri na fyaɗe, ba za a bi da daddare ba. To da lokacin da yake da lokacin da yake yanzu, wanne yafi? Kaga lokacin da yafi. To kaga anan ba a yi nasara ba wajen rushewa. Amma idan ka ɗauka cewa ita gwamnatin da ta zo yanzu tana yin abubuwa, wannan shi ne za a auna. Tana empowerment, tana ɗaukar ma'aikata, tana yin tituna, gyaran tituna da suka rurrushe, kuma ga gadoji tana yi guda biyu manya-manya. Zo dai waɗansu suna ganin gadar ba ta da amfani, amma an yi ta za su ga amfanin. Don haka ɗaya a Tal'udu, ɗaya a nan kwanar Gandu. Yanzu ba a ganin amfani saboda duk ta takura mutane. To amma aka yi aka ƙare, shikenan, sai kuma mutane su ta ganin amfanin. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne. Sannan wato da irin wannan ne zaka dinga aunawa, zaka dinga aunawa. Ba a yanzu za a assessing ɗin gwamnatin a ce ta yi ba ko ba ta yi ba. Kuma wato ana kuka da cewa mai gwamnati daban, mai ba da umarni daban.
To shine tambayar.
To wannan yayi cikas ga harkar tafiyar da gwamnati.
Wannan ba ya yarda da hakan?
Ai to ai ba za ka iya cewa, wato ni abin da nake cewa, Abba, ai an kafa wata ƙungiya.
Tsaya da kafarka.
Yawwa, tsaya da kafarka. To ina kafa take da zai tsaya da ita?
Au, ba shi ma da kafa.
Ai ba shi da kafa wallahi. Eh wallahi ba shi da kafar da zai tsaya.
Abban gwamna ba shi da kafa?
Ba shi da kafa ta wallahi.
To wace hujja ba?
Yawwa, wato duk mai son ya zuga Abba ya rabu da Kwankwaso kuskure yake yi. Don haka Abba, ina ƙara gaya maka, tsaye ka wajen Kwankwaso ka zauna, riƙe kafarsa shine
Shine kafarka.
Shine kafarka. Kada waɗansu su zuga ka. Zo abinda Kwankwason nan yake yi daidai ne ko ba daidai bane? Ba daidai bane. In dai yana katsalandan, kamata yi a matsayinsa na jagora ya shiru ya ƙyale gwamnati ta yi. Amma a ce komai shi zai yi ba daidai bane. Shi kuma Abba a ce ya bijirewa gwamnati, ya bijirewa Kwankwaso, ba daidai bane wallahi.
To amma wanne ne yafi a ma'aunin na mulki?
Ko a matsayin na ya bi Kwankwaso shine yafi. Mutumin nan kana zaune kana reka, ka zo ka same shi a reka, kana ƙaramin ma'aikaci, ya saba da kai, ya ɗauke ka, ya taho, yana tafiya yana tafiya, ya zo ya tsaya takarar gwamna, ya yi gwamna, ya ɗauko ka yi maka PA, ina advisor. A nan muka fara saba da Abba, yaron arziki ne, mutumin kirki ne, yana mutunta na har yanzu. Don haka mutumin kirki ne Abba, ina ƙara faɗa, bai mu taɓa ganin wulaƙanci a wajensa ba. Shine PA, ba za ka shiga ko kwamishina ne kai ko ba za ka shiga wajen gwamna ba sai ka gan shi. Aka gama ya faɗi shi Kwankwaso ya tafi minista, ya ɗauke shi suka tafi. Aka gama ya dawo Ya zo ya yi sanata, ya ɗauki shi suka tafi. Aka gama, ya dawo ya kuma zama gwamna, ya ɗauko shi masa kwamashina. Bugu da ƙari, gudu ƙarin haske, ya ɗauko yarsa ya bashi. Kaga sarakunta. Yanzu aka zo za a yi takara, ga su Ɗangwani, ga su Rabiu Suleiman Bichi, ga su Kwamaret, ga su wane, ga su wane, ga su wane, jigajigai a jikin Kwankwaso. Ya ce a Abba ne zai yi. Waɗansu suka yi fushi suka fita, irin su Rabiu Suleiman suka yi fushi suka fita, irin su Ɗangwani suka yi fushi suka fita. Ya dai nace abin nan da aka ce yana yi wa Abban yanzu shi ya yi musu a can, amma ya tsaye da Abban. Ya ce na ƙi, ni ne dole Abba ne. Abin da ake cewa yana yi wa Abba shi ke dictating. To ya can ma haka yi wa Abban, aka tsayar da shi. Abba ya tsaya. Aka zo aka yi gwagwarmaya, Abba ya faɗi. Ganduje ya zo, gaskiya da ƙarya, meye daidai ba daidai ba, aka yi inconclusive, Abba bai ci ba. Aka sake dawowa, aka sake tsayawa takara, Kwankwason ne da ya sake cewa Abba ne. To ai tunda ya tsaya ya faɗi, mu a tsayar mana da wani. Hey, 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 waye mutu, waye sumo, waye tashi. Shekarau ma ya shigo. Aka zo aka yi da Shekarau, aka yi, aka ƙare abubuwa. Shekarau ya gaba abin ba zai yiwu ba, ya ma ce ya fasa sanatan, ya fita ya tafi. Aka tsaye da wani hanga. Saboda haka Abban da ya ci. To yanzu Abba ya zama gwamna. Idan ba dan Allah ya yi, Allah bayan abu sai da wasuɗa. Yanzu ka ce Allah ya bani kuɗi, ba zai zo maka su daga sama ba. Sai ya haɗa ka da ɗan uwa rano, sai karkace ya ɗauko ƴan kuɗi ya baka, kaga Allah ne ya baka. A sai ya maka wata hanya ka je ka samu kuɗi, Allah ne ya baka. Dan Allah baya fitowa a gan shi. Duk abin da ka roƙe shi, in lafiya ce ba ɗauko ta zai sa, sai kawai ka ji lafiyar ta zo. Likita sai ya ce baka allurai, sai ya shigo da lafiyar ciki, sai ya karɓa, sai alluran su yi, sai aikin yayi, sai ka samu lafiya. Kaga Allah ne yi. To sanadin Abba ya zama gwamna Kwankwasa ne, ba dan Kwankwasa ba Abba zai zama gwamna ba. Yanzu ya zama, dan me zai yi ƙara ya ce ana masa katsalandan? Ina katsalandan ne?
A'a, kai ma da kanka fa ka faɗa in yana masa katsalandan hakan ba daidai ba.
Ba daidai ba ne, amma shi a wurinsa, a wajena ne ba daidai ba wallahi, amma shi a wajensa daidai ne.
To.
Eh wallahi.
Amma katsalandan din a wajen nasa koda zai hana shi gudanar da mulki.
Yo, wanne ne gudanar da mulki? Ba sai da mulkin ba, a shi ne mulkin. Ni yanzu zan iya cewa Kwankwasa
Wato shi yasa ma kake cewa ba ma shi da kafar ma da zai tsaya.
Ba shi da kafar. Ai kafarsa kawai ya bi Kwankwaso. Ina gaya maka Abba mutumina ne, yaron arziki ne wallahi. Wallahi tallahi mutumin kirki Ya bi Kwankwaso, kada waɗansu su ziga ka ka bijire masa.
Amma kafarsa kawai ya bi Kwankwaso.
Bishi. Kai kuma abin da za mu gaya Kwankwaso, jagoran mu ne kai. Mun yi ta aiki tare da kai a matsayin gwamna, muna advisor. Don haka kai kuma abubuwan da mutane suke faɗa kai ma ka saurara. Waɗansu abubuwan ka kyala Abban nan yayi, to Allah a ga gudun ruwansa. Kai ka koma Abuja ka je kana da kafarka.
To idan ya ki ɗaukar wannan shawara ta kuma?
A to kuma shikenan za a gani ba? Ai wa in utun uduna.
Me za a gani?
Za a gani a ruwan sha, mutane za su fantsare su fijire.
Ai shi yasa yanzu aka fara fantsarewa aka fara bijire.
A'a, ai yanzu waɗannan masu fantsarewa wani dan ya samu gindin zama ne, wani dan ya samu matsayi ne, wani dan ya samu abin duniya ne. Amma ni Abba, waɗannan da suka ce suna yin rigima saboda kai, ban ce ka rabu da su ba, riƙe su dan masoyinka ne. Amma kuma ka rabu da jagora. Jagora lallai ka zama kana tare da shi. Ni ma ran da duk Allah ya haɗa ni da jagora mutum da mutum, sai na gaya masa cewa excellency, cikin raha da ladabi da girmamawa, your excellency, magana ta yi yawa, duk Allah duk annabi karɓi da yaron nan yayi abin da zai yi. In ya so in aka ga ya yi wata batsama a lokacin zaka shigo. Amma in yana tafiya daidai, ƙyale shi yayi. Wannan ba shakka za mu iya gaya masa. Amma dai Abba ina ƙara gaya masa, ina goyon bayansa, zan ci gaba da goyon bayansa. Amma lallai ya zama yana tare da Kwankwaso, kada ya kuskura.
To idan tarayyarsa da Kwankwaso za ta hana shi gudanar da mulki.
Yo, wane ne mulkin?
A'a, yin adalci a cikin mulki da zai rabu da game da Allah lafiya.
A'a yo, kuma wannan in ka zo da zancen Allah, kai Allah ka rabu da shi lafiya yanzu da ni da kai. Annabi fa cewa i ba wanda zai shiga aljanna illa an ya tagammada, sai Allah ya shigo. Aka ce har da kai, yace illa an ya tagammada Allahu bi rahmati. Ai Allah ba a sha a gurinsa, rahamarsa ce kawai za ta kuɓutar da kai.
Amma kuma nauyi na mulkin jama'a ai daban da wannan abin da ya shafi.
To To me yi wanda ya cutar da jama'a? Me A'a, masu son su samu wani abu ne.
Gashi nan su suna faɗa masu ƙorafi. Masu Ma'ana masu dai yin wannan ƙorafin ma duk ba su da gaskiya a gurin baba.
Masu son su samu wani abu ne. Ai ba su da gaskiya ba ne.
Gaskiya ne abin da haushi, abin da Madugun yake yi akwai haushi, wanda yake ciki zai ji babu daɗi kuma zai iya fitowa yi magana. Amma abin da nake cewa, da haushin da ake ji a haƙura, kar a ziga Abba ya rabu da shi. Wai yanzu ne bari mu fito a yi karatun dalla-dalla. Gwamnatin nan da aka ba masu goyon bayan Kwankwaso su ne 90% nata har yanzu. Kaga Abba, mutanen da yi recruiting da kansa ba su wuce 10 ba, banda mutanen gari a cikin 'yan Kwankwasiya nake faɗa.
Waɗanda aka naɗa a gwamnati?
A'a, mutanen gari, mutanen 'yan Kwankwasiya.
To.
Ba iri na irin ka da ba sa Kwankwasiya ba. Mutanen gari wannan cire su, mutanen da suke a Kwankwasiya. Wanda suke a Kwankwasiya 90% mutanen Kwankwasa ne, ba na Abba ba ne.
Sun kai 90?
Eh, sun kai 90. Yawa, to in a Kwankwasiya fa nake maka magana, ban ce a al'ummar gari ba.
Ba kuma jam'iyyar NNPP ba.
Ai mutanen gari suna nan suna son Abba, wannan kuma ba za ka iya tantance mutum nawa ne suke son sa ba. Sun ma fi son sa waɗansu da Kwankwaso. Amma in aka shigo jam'iyyar NNPP a Kwankwasiya, mutanen Kwankwaso su suka yi autinan barin na mutanen Abba. To idan ya ja rigima, ƙarshe constitution abin da yake cewa, idan majalisa ta zauna ta ce gwamna ya yi aikata laifi kaza, sai ta naɗa kwamitin bincike, sai ya tabbatar ya an yi laifi, sai ta ce sun cire shi. To 2 bisa 3 sama da haka na 'yan majalisa 'yan Kwankwasiya ne, 'yan Gandu, 'yan Kwankwasa ne.
Yaran Kwankwasa ne.
To idan yanzu Abba ya ja rigima, suka tafi suka je suka zauna cikin minti 10, sun cuce mu ko ba su cuce mu ba? Mu da muke son Abba. Suka kore shi, sai su kore shi wallahi, su ɗauko komar su sa, su ɗauko ɗan uwa na siman mataimaki. Ya mai wagari ya waya.
Amma kana ganin tasirin Kwankwason ya kai a ce an yi hakan?
Ya fa haka. Ya fa haka. Ya fa ai da ne mutum sujada, Kwankwasa ya kai sai ai masa sujada a Kwankwasiya. Mutanen da suka ce ba mu fara don mu daina ba. Kuma abin da Madugu ya faɗa shine kat.
Kuma mu makafi ne, ba ma gani.
Ba ma ji, ba ma gani. Wa mutanen da kake tare da irin waɗannan mutanen ba sai lallaɓawa ba. Don haka Abba wallahi ina ƙaunarsa saboda yana mutunta ni. Kamar yadda na faɗa a program ɗin nan, ya zo har gidana. Ka kusa ba fa aikowa ba. Ya zo har gida ya gaishe ka, ai ka ga yayi mutum da kai. Don haka duk abin da zai same shi ba na so. Don haka ni a wajena ya lallaba. Ya je kwantar da kansa. Madugu ya za a yi kaza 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 kaza, ba daɗi, amma hakan ne fi masa zaman alheri. In ya kuskure ya bi waɗannan masoyansa ne waɗannan, da kuma waɗanda aka ɓatawa a can ba su samu abin yi ba, suke nema su fanshe gumi suka dawo gindinsa. Amma kada ya rabu da su waɗannan ɗinnan, su wancan shi.
na masu korafin kar ya rabu da shi.
A kada ya rabu da
Ma jagoran kar ya rabu da shi.
Shi ne zai tafi kusa da shi, su kuma waɗannan ya riƙe kayansa.
To.
Eh, kada ce sun ɓata, dan babu yadda za a yi Yau kwantar da kai, ranka ya daɗe, ga mun zo.
mutum kwantar da kai sai yayi.
To a kaza kaza, dan kai daɗe, ka san akwai sarakunta ɗin nan, akwai kuma zancen ubangida. Shi ubangidansa ne fa. Ka san kuma mu a al'ada ubangida baka iya magana da shi sai girmamawa. To kaga wannan zai wuya ya je ya masa wani abu. Don haka dai abin da yasa mutane suke auna da Ganduje, to ai Ganduje ba irinsa bane. Ganduje tsayawa yi takara, Kwankwaso ya tsaya takara. Ganduje ya samu ƙuri'a, Kwankwaso ya samu ƙuri'a. Aka ce shikenan ai maja, wannan ya zama gwamna, wannan ya zama mataimaki, ka zo na zo kenan. Kuma Ganduje yana da structure ta tasa ta siyasarsa. Shi ko Abba ba shi da komai sai Kwankwaso. Yaransa ne, sirikinsa ne, ɗansa ne, kuma ya ƙi kowa saboda kai.
To bayaninka yana gwada dai ko da ma ya je ya kwantar da kan ba zai iya cewa ƙala ba.
A ba zai ce ba. Ba zai ce ba. Sai dai shi daga nan ne za mu dinga zugo shi madugun tafiyar. Do Allah do Annabi ya haƙura. Ya ƙyale Abban nan, abin da zai yi nasa ya yi, shi ma ya kafa 'yan mutanensa, shi ma ya yi 'yan kaza kaza, shi ma ya yi kaza kaza. Dan yanzu an ce hatta appointment na gwamnati sai daga can. Ko biya yawan kwamishinonin ba Abba ne ya naɗa su ba, haka aka ce. Daga can aka nannaɗo su. Ai kaga ba zai yiwu ba. Kuma allegiance ɗinsu, wato imaninsu da yadda su, ba daga Abba suke ba, daga can ne. Da an yi magana ma sai su tafi can su ce an ce fa wai za a yi mana kaza, mu tunda ba shi na ɗamo ma yaushe zai gaya mana. Shi yasa kaga abubuwa sun tsaitsaya. Don haka a kwanaki ya ce zai da ya je yi budget, ya ce zai canja gwamnati. Ta canju?
Za a yi garan bawul ba.
Za a yi garan bawul. Ya yi garan bawul. Yau ba ya ba shi umarnin ya garan bawul. In an yi garan bawul ni ne na kawowa ne. Gwamnati ce yanzu in ka duba ita wannan gwamnatin.
Inda zaka san abu, duk mutumin da ya yi wani abu a waccan gwamnatin da Kwankwaso yake, mafiya yawa su suka dawo. Kwamishinan lafiya shine kwamishinan lafiya, kwamishinan kaza shine kwamishinan kaza, MD na kaza shine MD na kaza, private school wanda ya riƙe ta shine akai, wanda duk ya taɓa yin wani abu da yanzu shine aka ce ya dawo ya kuma yi. Fansho shine, budget shine, waye shine. Mafiya yawa waɗanda suka yi aiki da Kwankwaso a waccan gwamnatin sa su suka da suke yi a wannan gwamnatin, kuma da same mukami.
Haka ta tabbata gwamnatin ta sance ta ƙara dawowa a karo na uku.
To ai ka gani, shi yasa mutane suke faɗin wannan magana. Amma da ko da za su dawo, kamata yi a nema a cancanja wane da wane, a cire wane a sa wane, kuma waɗanda suka bauta jam'iyya a kawo su, kuma a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza.
To shine ƙorafe-ƙorafen dama da su masu ƙorafin suke yi.
To duk wannan ƙorafin ba za su taimaka Abba ba. Abba, ina gaya maka, ka haƙura ka yi biyayya ga Madugu, saboda shine zaman lafiyarka, shine mutuncinka.
Amma gama mulki kuma ya je ya haɗu da Allah ba.
A to kuma wannan kai ne zaka haɗa shi da Allah? Kai kanka ya zaka ka haɗu da Allah? Ka sani?
Wai haƙƙin al'ummar.
Eh, kai ka san haƙƙin al'umma yanzu da yake kanka? Kuma ba shine can?
Mulki bane.
Ai ba mu mulki ba, mana mulki ma ba ya fi taɓar gaza ba.
To.
Yanzu daga fitowar rana zuwa yanzu da muke magana nan, baka san so nawa ka saba wa Allah ba. Ni ma ban san so nawa na saba wa Allah ba. A to.
To ai haƙƙin tsakanin bawa
Ya kai je can tsakaninka da Allah.
Tsakanin kuma haƙƙin mutane.
To a faɗa haƙƙin da ya tauye na wani wanda shine zai haɗu da Allah.
Wai abin da ake cewa, kada alakarsa da Kwankwaso da yi masa wannan biyayyar ta sa ya kasa sauke haƙƙin al'umma.
Wanne ne haƙƙin? Ni a faɗa haƙƙin ma da ya kasa saukewa, faɗe shi.
A'a, wai idan nan gaba ake.
Yau nan gaba ake faɗa, a dinga faɗa. Kwankwaso ya naɗa shi ya zama yana cewa kai yi kaza, yi kaza, abin nan da yake yana cutar da al'umma. Eh, to wannan a ba ya cutar da al'umma. Eh, idan kana nufin rusau, dukkan hatta kotu ta yadda abin da aka yi ba daidai bane, dan ta ce a biya. Mutane Mutanen gari sun ce ba daidai bane, an daina Amma da aka ce ba daidai bane, ba an tsaya ba, an ce kuma a biya, kuma kaga an ci gaba.
al'umma ba.
Ai ba a ci gaba ba.
Yanzu wannan kuɗin da aka yi mutane asara duk ba haƙƙin al'umma ne da ya kamata a ce?
Idan gwamnati ta yi abu, ka riga ka yi sunan abun, sai ka gyara. Yanzu tunda aka tsaya yau, da cewa aka yi an ci gaba, da suka ce za su ci gaba da rushe-rushe, an ci gaba da rushe-rushe, ai nan magana take. Amma an rushe kayan mutane, sun yi ƙara, gwamnati ta kotu ta ce ba daidai bane, al'umma ta ce ba daidai bane, mutane sun yi asara, kuma an tsaya. Ta shi kenan, wannan magana ta tsaya, ta tsaya a nan, sai kuma a nufi wani abu. Yanzu abubuwan da ake yi, abin da ake cewa shugabannin da aka nannaɗa kowanne sai daga gidan wani. Me ya cuce ka ne kana gwamnan nan? Abba, ka ci gaba da biyayya ga Kwankwaso, kar ka ɗaga kafa, ba zancen wani za a cutar da kai. Tunda dai a in lan akwai wani abu da yake wanda mutane ba su sani ba, to kuma wannan kai da Allah can, ba kai da yadda za ka yi. Wai ina ce Allah ya halatta a ci mushe a lokacin da halaka ta zo, bayan mushen haram ne. Yanzu shi bai isa, wallahi mutane ne ma ba su gane. Malam Abba, kar ka wani tsaya da kafa ka ba ma ka da kafa ta Kwankwaso ce. Tsayawar Kwankwaso ita ce tsayawarka kawai, ka bari ka gama. In ba haka ba, wallahi za a yi mulkin nan babu shi. Ina gaya maka, mutanen nan wallahi da Kwankwaso ya kalli nan, ya kalli nan, sai yan majalisa su je su yi wata doka ta ƙarya, sai a ce an same shi da laifi kaza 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 kaza. Minti 10 an yi Bibi Faruk mun gani a Kano, an yi wannan ɗan Dawakin Tofan nan suna tare da Shekarau, shi ma an cire shi, Magaji Abdullahi. An yi Balaraba Musa yana gwamna a Kaduna. Waɗannan duk yan majalisa ne kawai suke zaunawa, da sun zauna suka ce ga laifi, sai da sai majalisa, sai to kuma Kwankwaso in yace a yi, za a yi. Saboda 90, ai 95%, na ma ƙara biyar na yan Kwankwasiya a majalisa da gari Kwankwaso suke bi, ba Abba ba.
juye su koma
Kwankwaso suke bi. Waɗanda ku suke sun samu madafin iko sun tafi majalisa, ko da Kwankwaso ko babu Kwankwaso za su rayu, to suna nan sun taho. Irin su Kawo Abdullahi, a Kawo Abdullahi ke Kawu Sumaila, ai kaji shi ma yana faɗa, yana cewa ana yin abu ba daidai ba. Mun yadda mun ci gwamnati a tare da, amma mun ma mun kawo namu mutanen. Haka Ririn su ma waɗannan ba 'yan jam'iyya ba, 'yan Kwankwasiya ba ne, amma 'yan Kwankwasiya waɗanda ba sa buƙatar su samu wani abu Kwankwasa suke bi. Don haka magana ta gaskiya, Abba, a yadda ka taho ɗin nan, ka yi ƙoƙari ka fito da abubuwa na kirki mutane su samu.
A yi ƙoƙari a
Ta yaya zai iya fitowa da su bayan ka ce bai da kafar da ya tsaya kawai da
A ai in ya proposing ba sai a yi ba. Ai akwai abin da miyadugun shi sai ni in abin da ta shafi siyasa. Misali, yanzu an zo za a tsaye da waɗansu mutane ko za a naɗa wani, a nan ne yake cewa sai ni. Amma yanzu gwamna ya ce za mu mun yi budget, za mu fitar da kaza, za a tallafa wa yara. Sai fitar ya je tallafa wa mutane, ya tallafa wa mutane marasa shi, a fito da abinci a ba mutane su ci.
Rahotanni da suke cewa ko boca ce fa sai ta je gaban jama'a.
Wannan faɗa ake yi, amma a reality ai baka da sani, ni ma ba ni da sani akan haka. Ya za a zo a ce boca ma aka, to ai boca sai a kai masa shi ya sa hannu. Bayan ya sa hannu.
Ya sa hale dai.
Ya sa hale me? To sai an kai ma boca ba za a faɗa da baki ba? Ranka ya daɗe, mun fitar da miliyan 100 za mu sayi hatsi. A miliyan 10 za ku fitar. Ba ya faɗa da baki ba, sai an kai masa boca ya sa.
Wannan duk ba katsalandan ne a cikin.
A to amma da kake cewa sai an kai bota, mutane exaggeration kenan. Shine wato
Shine ma abin da wasu suke cewa ko tari aka yi wai sai an gaya wa jagora.
A to baka ji, ai ba daidai bane. Mallam, kar ku shiga tsakanin gwamna da ɗansa, da babansa. Kar ku shiga tsakanin uba da ɗa. Ni abin da nake cewa gwamna, ni dai a matsayina na dattijo,
ba shi da kafar da ta wuce ta Kwankwaso.
Ba shi da kafar da ta wuce ta Kwankwaso, mai hangen nesa, saboda kada ya ja mana gwamnati ta rushe. Mu kuma muna yin sa, dan yanzu ba Kwankwasa muke yi ba. Kwankwasa a matsayinsa na jagora a Kano, mun yi aiki ta da shi, muna girmama shi. Amma yanzu wanda muke nema yayi nasara shine Abba. To hanyar da zamu bi, kar mu jawo a yi ta rigima. Kaga rigiman nan ta tsaya da kafarka, idan ta kunnu to aikin ma ba za a yi ba wallahi. Sai shekara 2 nan ta ƙare ba ya aikin ba, kuma da ƙarshe a ɓata, kuma shikenan a shiga, kuma za ka ɓata.
Idan ya zo ya samu kafar ya tsaya da ita ɗin.
Ta ina zai samu kafa? Wallahi ba zai samu kafa ba.
In ya rabu da Kwankwaso ba zai taɓa samu.
Ta ina? La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu. Ya rabu da Kwankwaso? Ha ba mala. Ai wa la ilaha illa. Ai yana rabuwa da Kwankwaso yana barin wannan kujera.
Shikenan kafa ta ƙare.
Ai kun dai dama ba yi da kafar, na gaya maka. Yabi Kwankwason nan da daɗi babu daɗi, a zo a tafi a ƙarasa. Kuma Kwankwaso.
Adamu, lokacin namu ya kusan karewa.
To Allah ya sa na alheri.
Ina fatan nan gaba akwai ɗaya shirin namu na Maraicen Kura da nake fatan za ka samu dama shi ma ka shigo mana a cikin mako mai shigowa.
To.
Insha Allah so nake za ka yi mana ta'aliki da fito mana da bayani filla-filla akan waɗannan manyan jagororin siyasar guda uku a jihar Kano, tunda kusan kowanne mu'amala da siyasa ta haɗa ka da shi, da Shekarau, da Ganduje, da Kwankwaso. Kowa za a ɗaga shi a faifai a yi mana bayani da ta'aliki a kansa ta fuskar mu'amala da siyasa da yadda ya amfani da al'umma.
To alhamdulillah. Amma dai abin da muke kira ga jama'a, wato zaman lafiya yana da muhimmanci. Kanan nan mu lura mutane su shiga harkar zaman lafiya, wato a unguwanni a zuba ido wajen ɓata gari, a taimaka wa 'yan sanda, a taimaka jami'an tsaro, kada a dinga jin kunyar ɗan gidan wani, a fito a yi magana. Sannan mu yi addu'a, mu yi ta a haɗe, mu yi ta kuma a rarrabe. Ina nufin a rarrabe, kowa ije yana sallarsa shi kaɗai da daddare ta azahar ta la'asar, a haɗa a masallatan hamsa salawati da masallatan juma'a, da inda aka yi jana'iza, da inda aka duk inda wata addu'a ta haɗu, a roƙi Allah ya kawo mana alkhairi, ya kiyaye mu da sharri. Wannan yana da muhimmanci al'umma su sani. Sannan masu ƙoƙarin hassala wutar rigima tsakanin Kwankwaso da Abba ya kamata su tsaya. Ba laifi in je in ce Abba nake yi, in tafi wajen Abba, wannan daidai ne. Ba laifi in ce kuma Kwankwasa nake, amma ba zan rufe ido akan abin da Kwankwasa yake na san ba daidai bane kuma in dinga cewa daidai ne don cutar da Abba. Ko bai kamata in zuga Abba in ce ya tafi ya je ya rigima da Kwankwasa ba kafarsa ta kare. Don haka ni a matsayina da dattijo na yi aiki da kowanne. Na gaya maka Abban nan na saba da shi tun yana PA na Kwankwasa, ni kuma ina advisor. Mutumin kirki ne wallahi, mutumin arziki ne, ya san darajar mutane, kuma wallahi wato ba shi da rigima, ba shi da haka haka. To dan me zaka zuga shi ya je rigima? Dan haka ka tsaya ka bi ubangidanka, shine wa? Shine Kwankwaso. Kai ladabi da biyayya. Allah ya sa mu ji alheri.
Amin ya hayyu ya qayyum. Masu kallo da sauraron mu, kun da tattaunawar ta kasance tare da bakon mu na wannan mako, Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible, wanda zamu iya cewa ya buɗe aiki. Baba, muna godiya ƙwarai da gaske, sai mun sake ganin ka a cikin ɗaya tattaunawar tamu.
To Allah ya sa, Allah ya sa mana dare.
Amin.
Jama'a assalamu alaikum.
Amin, masha Allah. Ibrahim Isaac dan uwar nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.